إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto. A jihar Sokoto, inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 29 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Hajj. Wannan shine karatu na 129. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا ابن علية عن ابن عون عن إبراهيم عن الأسود عن أم المؤمنين حا وعن القاسم عن أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، يصدر الناس بنسكين وأصدر بنسك واحد. قال: انتظري، فإذا طهرت فاخرجي إلى التنعيم فأحلي منه، ثم القينا عند كذا وكذا. قال: أظنه قال غدا، ولكنك على قدر نصبك أو على نفقتك.
Ɗaya kahin mu tahi, wasu mutum uku su muna bayanin bambanci tsakanin tamattu'i da ifradi da kirani, amma a gurguje. Akwai wanda zai muna bayani akan bambanci tsakanin tamattu'i da ifradi da kirani a gurguje, domin ya kasance mun halatto da karatun da ya wuce za mu ɗora a kai. Ko duk kun manta? Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda aka yi darasi akan kitabul hajji.
Ɗan yi haka ba za a ganka ba nan saboda fitila.
Muna da kashe-kashen hajji guda uku. Akwai tamattu'i, akwai ifradi, akwai
Kirani.
Kirani. Kowanne yana da nau'in niyyar shi. Duka niyyar su ta sha bamban. Kamar shi tamattu'i, mutum zai yi niyya da umra. Ifradi, mutum zai yi niyya da hajji. Kirani zai yi niyya da umra da hajji.
Kirani yake, babu ya'un bayan kafin.
Kirani zai yi niyya da umra da hajji. Yawwa.
To kai ƙoƙari zauna. Ya isa Makka, me bambancin su? Wani ya yi mana bayani. Ko kai za ka yi bayani? Bismillah.
A idan an isa Makka, shi wanda ya ɗauki ifradi tun wurin ɗauko niyyar shi, bayan ɗauko da ya iso Makka zai yi ɗawafi, zai yi sa'ayi, shi kenan sai zauna a cikin kayansa, mai Ihraminsa.
Ihrami.
Shi kuma mai tamattu'i, mai kirani amin, zai yi shi ma sa'ayi, zai yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, shi ma zai ci gaba da zama cikin ihraminsa. Kamar yadda shi ma mai tamattu'i zai yi ɗawafi, ya yi sa'ayi. Shi mai tamattu'i da na faɗi da ƙarshe, bayan ya ƙare aikin hajjinsa, sake dawowa ba?
Bai, a'a, ba aikin hajji ya yi ba.
Na.
Bayan ya gama umra, bayan ya gama ɗawafi da sa'ayi.
Eh, bayan ya gama ɗawafi da sa'ayi, zai cire kayansa har sai lokacin 8 ga wata.
To tsaya nan, ka yi ƙoƙari, zauna.
Na.
Wa zai ci muna gaba daga 8 ga wata? Bambanci tsakanin mai ifradi da tamattu'i da kirani. Bismillah.
Bayan ran 8 ga wata, shi mai ifradi ba sai ya yi niyya ba, dama shi zai ci gaba da aikin hajji. Shi ma mai kirani babu wata niyya da zai yi. Shi mai tamattu'i lokacin zai yi niyya aikin hajji. Sannan kuma idan suka ta yi a Muzdalifa da Arfa duka.
Ina za su fara tafiya ran 8 ga wata?
Ran 8 ga wata za su tafi Mina. Idan suka je Mina, daga Mina sai a ce 9 ga wata su ce.
Mina da wace sallah da wace sallah za su yi?
Eh?
Wace sallah da wace sallah za su yi Mina?
Mina za su yi sallah azahar da la'asar. Sannan in sun wuce.
A da wace kuma?
Sallar azahar da la'asar.
Da magariba da isha'i.
Da isha'i.
A jam'i za su yi, ƙasar za su yi, jam'i da ƙasar za su yi, ya za su yi su?
Yake za su haɗe azahar da la'asar.
Za su yi ƙasar ba za su haɗe ba?
Eh, za su yi ƙasar. In suka yi, za su yi ƙasarun sallar.
Amma ba za su haɗe ba, ba za su yi jam'i.
Ba za su yi jam'i ba sai Muzdalifa. Idan suka isa Arfa.
Yaushe za su isa Arfa?
Ranar 9 ga wata.
Bayan sun kun Muzdalifa. Haka bayan sun kun Mina, haka Mina za su yi azahar da la'asar da magariba da isha'i da asuba.
Da asuba. Sai su zo Arfa. Idan suka zo Arfa, za su yi zanen za su yi tsaye Arfa har zuwa rana ta faɗi.
Da wani sallah da wani sallah za su yi?
Za su yi azahar da la'asar.
Jam'i da ƙasar ko jam'i ne babu ƙasar ko ƙasar ko ba jam'i?
Ya ƙasar.
A da jam'i kuma za su haɗa azahar da la'asar.
Za su haɗa azahar da la'asar.
To
Idan suka baro Arfa, za su zo nan Muzdalifa, nan za su yi magariba da isha.
Muzdalifa.
Za su yi su jam'i. Idan suka kwana nan suka tashi daga nan, ranar 10 ga wata za su koma Mina. In sun je can za su
To wani ya kama daga nan, ran 10 ga wata. Ran 10 ga wata. To, bismillah.
Shi mai tamattu'i ran 10 ga wata zai yi yanka, zai yi jifa, zai yi ɗawafi.
Saura abu ɗaya. Saura abu ɗaya.
Zai sa'ayi.
To, saura abu ɗaya yanzu.
To, zai yi aski sosai.
Ɗauke ta, ya yi kyau. Masha Allah, ta shi ke. To wani ya cika mai. Akwai ƙarin bayani, bambancin su muke so ya fita. Bambancin su muke so ya fita. Aha, bismillah. Alaikum salam.
Ƙirani da ifradi ba sai ya maimaita abin ga sa'ayi ba. Zai tawafi ba sai ya maimaita sa'ayi ba. Sannan shi kuma mai ƙirani zai yanka, amma ba zai yi azumi ba in bai samu yanka. Shi kuma mai ifradi gaba ɗaya bai yin yanka.
To ya yi kyau. Akwai ƙarin bayani, wani abu da ya tsallake? Na?
Mai tamattu'i.
Ta tsaye.
Shi mai tamattu'i zai iya yin yanka, idan kuma babu hali zai iya yin azumi.
Ya faɗi shi wancan. Akwai wani bambanci da ba a faɗi ba? Yanzu mun san bambanci tsakanin tamattu'i da ƙirani da ifradi ko? Ɗai mun ɗauko karanta hadisin na Aisha, har yanzu shi muke karanta sati 3 akan aikin hajji. Riwayarwa da riwayarwa muka karanta. Riwayar Urwa da riwayarwa Alƙasim da riwayarwa na Amra da riwayarwa Aswad. Mun fara ta Aswad ko yanzu mu fara? Yanzu mu fara ta Aswad ko? Ka karanta ko? Me bambancin waɗannan riwayoyi da muka ɗauko? Riwayar Urwa ta bambanta da su da ta ce me? Eh, ta ce sun ɗauko tamattu'i ne, sun ɗauko umra ko? A riwayar wa mun ka samu sun ɗauko umra? A riwayar Urwa. Da haka za mu ci gaba yanzu mun karanta riwayar Urwa, ita ta yi saɓani. Urwa an Aisha ta ce wani lokaci sun ɗauko tamattu'i, wani lokaci sun ɗauko ifradi. Amma da muka zo riwayar Alƙasim, ifradi ta ambata. Riwayar Amra bintu Abdurrahman ifradi, bata ambaci tamattu'i ba. Yanzu kuma ga mu yau za mu yi magana game da riwaya al-Aswad. Imam Muslim ya ce وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا ابن علية عن ابن عون عن إبراهيم عن الأسود أم المؤمنين رضي الله عنها حا وعن القاسم. لكن yanzu riwayar mutum biyu ce, da al-Aswad da kuma al-Qasim. An ummil mu'minina qalat qultu ya Rasulullah yasjuru an-nasu bi nusukaini wa asjuru bi nusukin wahidin. Mutane za su koma da aiki biyu, da hajji da umra, ni in koma da ɗaya. Qala, sai annabi ya ce in tawiri, ki jira, fa idza taharti, idan kika yi tsarki, fakhruji ila Tan'im, sai ki fita zuwa Tan'im, fa ahilli minhu, sai ki ɗauki niyya daga nan. Thumma alqaina inda kaza wa kaza, sai mu haɗu waje kaza da kaza, wato sai ke ki je ki ɗauko. Adhunnuhu qala gadan, walakinnaha ala qadari nasabiki aw ala nafaqatiki. Sai ya ce ladarki gwargwadon wahalarki, tunda da ke aka zo tun daga farko, ya kamata a ce kin yi umra daga farko, baki samu kika yi umra ba, yanzu daga baya zaki koma ki yi umra, har ya ce mu haɗu gobe, watan zaki koma ki yi wahala wadda yake tafi wahalar da saura suka yi. Don haka ladarki gwargwadon wahalarki. Wannan ka'ida ce, aikin ibada da aka wajabta mutum ya yi, in ka yi ka fi wahala a ciki, to ka fi lada. Almahiru bil qur'ani ma'a as-safaratil kiramil barara wallazi yuta'ti'u fihi lahu ajrani. In aka sa kai aikin ibada, ka tsaya ba bid'a ka ƙara ba, ka yi aikin ibada gwargwadon abin da aka ce ka yi, to kana da ladan wahalar da ka yi. In ka fi ɗayan wahala, shi bai yi wahala irin taka ba. Amma in ka ƙara bidi'a, abin da ba a ce ka yi ba ka ƙara, to yanzu wahalar ka ba ta da lada, domin babu wanda ya saka, babu wanda ya saka aiki. Don haka an zo ba a samu inda za a sallah ba sai cikin rana. Gwargwadon ranar da taddake ka da wahalar da kake, gwargwadon ladarka da za a rubuta maka. Ana sallar Juma'a babu wurin laɓewa, ruwan sama suka zo, kuma ba za su cutar da kai ba, za ka wahala dai, gwargwadon wahalarka gwargwadon ladarka. Duk wani aikin ibada da kake yi wanda shari'a ta ce ka yi shi, amma ga inuwa ka koma rana, baka da wahala. Ga inda za ka laɓe ruwa ka koma cikin, ga inuwa ka koma rana, baka da lada. Ga inda za ka fake ruwa ka koma cikin ruwa, baka da lada. Kai ka ƙirƙiro ma kanka, ka ƙara ma kanka wata ibada da musulunci bai ce ka yi ba, baka da lada. Amma ibada ce wadda musulunci ya ce a yi, kowa ya yi yadda yake iya yi. Kai ka yi sai ka samu wahala a wannan hanyar, to ladarka gwargwadon wahalarka.
Allah azumi ma wanda ya azumi ya gudu ya yi
Aha, kaga wanda ya azumi Sokoto da wanda ya azumi Lagos, ladar su ba ta haɗuwa. Saboda wanda ya azumi Sokoto ya fi rana, ya fi wahala, ya fi wahala, kuma ba wahalar da ya azama kai ne ta ba. Yanayi haka yanayi yake. Haka sai mu ce ajaruka ala qadari nasabika.
Ko nan ma a ce wanda ya azumi yini yana wahala yana kasuwanci bisa ga wanda a cikin AC zama ne.
Kwarai da gaske, wanda ya yi azumi kuma ƙwadago yake ya ci abinci. Kaga halas, kaga ibada biyu ya haɗa shi. Ga wahalar ƙwadago ya ci abinci, wani kuma yana azumi yana da lahiya lau, bai da ba sai yayi wannan wahala ba. Kaga ladar su ba za ta haɗu ba. Gwargwadon wahalar ka dai gwargwadon ladar ka, in wahalar ba kai ka ja ma kanka ita ba, in wahalar ba ta ibada ba ta bid'a ba ce. Bismillah.
قال وحدثنا المثنى قال حدثنا ابن ابي عدي عن ابن عون عن القاسم وابراهيم قال لا اعرف حديث احدهما من الاخر ان ام المؤمنين رضي الله عنها قالت يا رسول الله ينزل الناس بنسكين فذكر الحديث. قال حدثنا زهير بن حرب واسحاق بن ابراهيم قال زهير حدثنا وقال اسحاق اخبرنا جرير عن منصور عن ابراهيم عن الاسود عن عائشه رضي الله عنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نرى الا انه الحج، فلما قدمنا مكة تطوفنا بالبيت، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يكن ساق الهدي أن يحل. قالت فحل من لم يكن ساق الهدي ونساؤه لم يسقن الهدي فأهللنا. قالت عائشة فهلت فلم البيت. ولما كانت ليلة الحصبة قالت: قلت يا رسول الله، يرجع الناس بعمرة وحجة وأرجع أنا بحجة. قال: أو ما كنت طفت ليالي قدمنا مكة؟ قالت: قلت لا. قال: فاذهبي مع أخيك إلى التنعيم فأهلي بعمرة ثم موعدك مكان كذا وكذا. قالت صفية: ما أراني إلا حابستكم. قال: أقرأ حلقة أو ما كنت طفت يوم النحر؟
أقرأ حلقة.
قالت: بلى. قال: لا بأس، انفري. قالت عائشة: فلقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مسعد من مكة وأنا منهبطة عليها، أو أنا مسعدة وهو منهبط منها. وقال إسحاق: متهبطة ومتحبط.
طيب، إمام مسلم حدثنا زهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم. قال زهير حدثنا وقال إسحاق أخبرنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة. لك wannan riwaya wace? رضي الله عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نرى إلا أنه الحج. Mun fito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu abin da muke nufi sai hajji. Waƙa kaga me suka ɗauko kenan a wannan riwayat? Ifradi. Haka riwayar Al-Aswad da riwayar Amra da riwayar Al-Qasim dukkaninsu suna nuna ifradi ɗaya ne. Ta ce falamma qadimna Makkata, lokacin da muka iso Makka, tadawwafna bil baiti, sai muka yi dawafin ɗakin Allah. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man lam yakun saqal hadaya an yahilla. Annabi sun ya umarci duk wanda bai zo da hadaya ba ya kwance ihrami ne ya maishe ta ya maisuwa tamattu'i. Qalat, sai Nana Aisha ta ce fa halla man lam yakun saqal hadaya, duk wanda bai zo da hadaya ba sai ya fita cikin ihrami ne ya tahlili. Wa nisa'uhu lam yasuqna al hadaya, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su zo da hadaya ba. Fa ahlalna, sai su ma suka yi tahlili suka fita cikin ihramin su. Qalat Aishatu, sai Aisha radiyallahu anha tace fahittu, sai ni haila, falam aquf bil baiti, ban yi dawafin ɗakin Allah ba. Falamma kanat lailatul hasba, lokacin da muna fitowa daga Mina zuwa Makka muka kawo nan wajen Hasba, wajen da tsakuwa take. Qalat, sai ta ce qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, yarji'un nasu bi umratin wa hajja, mutane za su koma da umra da hajji, wa arji'u ana bi hajja, ni kuma in koma da hajji dai. Qala awa ma kunti tufti layaliya qadimna Makkata, radda muka zo Makka baki kasance kin yi dawafi ba? Qalat qultu la, nace ban yi dawafi ba, ban yi umra ba lokacin ko da muka zo ina haila. Qala fadhhabi ma akhiki ila Tan'im, ya ce ki je da dan uwanki zuwa Tan'im. Wani dan uwanta ne? Abdurrahman. Fa ahilli bi umra, sai ki ɗauki umra can. Thumma maw'iduki makana kaza wa kaza, sannan inda za mu haɗuwa da ke mu haɗuwar je kaza, in kun ɗauko umra ki zo kika yi za ki samu a masallaci a gefe kaza ko a Makka a gefe kaza. Qalat Safiyatu, sai Safiya ta ce ma urani illa habisatukum, ni ma ina tsammanin zan tsaida ku ne saboda hailata ta zo kuma ga ya za a tafi bayan na Aisha ta gama tata umra, ni kuma ba zan samu yin ɗawafin bankwana ba, haka ina ganin za a jira sai na yi ɗawafin bankwana. Qala, sai Annabi ce aqra halqa. Wannan kalma ce da ake faɗi ba a nufin ma'anarta, kamar taribat yadaka, la ashba Allahu batanahu, thakilatka ummuka, irin waɗannan kalmomin wanda yake asalin su suna addu'a ce wadda ba ta da kyawu, amma ba haka take nufi ba. Ya gudana ga harshen Larabci kamar yadda ka ce kash ayya, ce an samu matsala irin haka. Ba addu'a ba ce, amma ya gudana ga bakin mutane suna faɗin haka. Aƙara shine bakarariya wadda ba ta yi wa halka wadda aka aske makai, irin in mace ta samu matsala ana faɗin irin haka, kash matsala irin, kun gane maganganun ko? Awa ma kunti tufti yawman nahari, sai Annabi ce kinke Safiya bakin yi dawafi ba ranar 10 ga wata da aka zo dawaful ifada? Qalat bala, tace eh. Qala la ba'sa, babu matsala, in firi mu tafi. Wannan shi ke nuna cewa macen da haila ta kama da uzuri to ba sai ta tsaya ta yi dawaful wada ba, ba sai ta tsaya ta yi dawafin bankwana ba, dawafin ta da za ta yi na ifada ya ishe ta. Don haka an zo kina jirgi na uku, kina jirgi na biyar, kina jirgi na bakwai, sai aka ce sai hailarki ta zo kuma an ce ku yi sauri ku yi dawafi ku zo a wuce, To ke kina iya wucewa baki yi ɗawafi ba. Ke kina iya wucewa baki yi ɗawafi. Akwai malaman da ke ganin zaki iya sa abin da jinin ba zai fita ba ki yi ɗawafi haka nan. Amma dai mafi yawan malamai, Imam Nawawi ya ce wa fi hadha hadisi dalilun, a cikin wannan hadisi akwai dalili ala anna tawafal wada'i, cewa tawafin bankwana la yajibu alal haidi, bai wajaba ga mai haila, wala yalzamu sabru ila tuhuriha, baya wajaba wai ta yi haƙuri har sai ta yi tsarki, tsarki ya zo mata, lita'tiya bihi, domin ta zo da shi wannan tsawafin bankwana. Wala dama alaiha, kuma babu jini gare ta fi tarkihi, gabarin ɗawafin bankwana in tana haila. Wa hadha madhhabuna wa madhhabul ulama'i kafatan. Imam an-Nawawi ya ce wannan shine mazhaban mu kuma shine mazhabar dukkanin malamai. Illa ma hakahu al-qadi an ba'd as-salaf, sai abin da Qadi Iyad ya ruwaito daga wasu magabata cewa a sai ta tsaya dole ta yi shi, wa huwa shadhun mardudun. Wannan magana shadhiya ce kuma abin mai suwa ce. Wannan matsala ce mai muhimmanci wadda kuma tana aukuwa da yawa, da kila za ka samu shiga cikin kwamitin aikin hajji ko kwamitin wa'azi, ko ka tafi kana ɗalibin ilimi ko kana mallami, za a tambaye ka da yawa. Misali, idan mace 1000 ta tafi daga Sokoto aikin hajji misali, ko daga Kano ko daga waye, sai an samu fiye da 50 cikinsu wanda za su samu wannan matsala. Su ma matsala ba ce wadda guda wai can ba a auku ciki aukuwa. An zo jirgi na biyar suke, an samu wasu guda uku cikin jirgi na biyar, dukkaninsu al'adar su ta zo, suna cikin al'ada, wannan ta fara yi, wannan tana cewa saura kaɗan in ƙari wannan, sai a ce to ku yi sauri ku wuce kawai, babu matsala. Wannan ya samu Safiya mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce aqara halqa ahabisatuna, ya ce aqara halqa. Daga baya kuma sai ya ce bakin yi dawafi yawmun nahar, bakin yi dawaful ifada, ta ce ita ce mu tafi. Don shi wanda ya samu dawaful ifada ran 10 ga wata, kai ya ji wahala ya ji yayi. Wasu suna ganin ran 10 ga wata akwai cunkoso. Mafi yawan malamai suna cewa ran 10 ga wata in akwai cunkoso kana iya barin ɗawafin sai ka dawo Mina, sai ka haɗa gaba ɗaya ka yi guda ka tafi. To amma duk wani uzuri da ya same ka, wani uzuri yana iya sa ɗawafin da za ka yi in ka shigo Makka na bankwana ya faɗi, amma ɗawaful ifada babu abin da zai kada shi. Don haka in ka zo daga baya uzuri ya kama ka, an samu matsala. Yanzu misali a ce mace ce ran 10 ga wata ya kamata ta zo ta yi ɗawafi, sai da ce a'a, cunkoso akwai, tunda da yawan mallamai suna cewa yana halatta in bari sai mun gama zaman Mina, in ni dawo kafin mu tafi in yi shi tare da na ban kwana, bari in bari in yi shi. Sai ya zan ko da ta zo sai haila ta zo mata, yanzu babu uzurin ta wuce, saboda ba ta yi ɗawafin hajji ba, in ta wuce ba ta da hajji. Kaga amma inda ta yi wancan na 10 ga wata lokacin shi, wannan uzuri ya kama ta, sai ta ce ai Safiya ma da uzuri ya kama ta, Annabi ya tambaye ta ta yi wancan. Har ji abin da Annabi sai ya ce mata, awa ma kunti tufti yawman nahri, bakin yi dawafi ranar layya ba ranar 10 ga wata? Qalat bala, ta ce haka ne ya Rasulullah. Qala la ba'asa min firi, babu matsala mu tafi. Saka ka ai wasa. Sheikh Nasiruddin Albani yana ganin yana da hadisi cewa duk wanda bai yi ɗawafin ran 10 ga wata ba har rana ta faɗi zai koma cikin ihrami ne. Kaga gudun wannan, Alhaji Sirajo, ya aka yi ka baka min wannan tambaya ran Makka ko ran wannan hajji ko? Idan mutum ya tafi, idan mutum ya ran 10 ga wata, abin da ya fi fita cikin kowane saɓani da sauƙi shine ya je ya yi ɗawafin nan da ake yi. Ya fi cunkoso ran nan. Saboda me? Saboda kaga tun da an ce abin da ya fi ya tafi, don haka kowa zai tafi ya yi ɗawafi. Kowa zai tafi. Don haka duk wanda ya tafi aikin hajji, don haka rannan masallacin Makka ke cika da bai taɓa cika. So amma akwai masu ɗaukar uzuri. Mafi yawan malamai suna ganin kana iya bari na ran 10 ga wata baka yi ba. Ka yi shi ko 11 ko 12 ko 13 ko bayan ka dawo 14, 15, har da za ka tafiya, duk da ka samu dama kana tafiya. So amma kun ji ishkalin da akwai. Ka zo yi sai ya kasance cewa wani uzuri ya gitta maka, dole kana son ka tafi. In ka yi shi can wannan ɗaya na kwana uzuri na tafiyar da shi. Ɗai bismillah.
Ka ce ran 11.
Na?
Ka ce ran 11. Ran 11 yana yiwuwa a yi.
Yi, ran 11 yana yiwuwa ka tafi Makka ka yi ɗawafi ka dawo. Ran 12 daga Mina yana yiwuwa ka tafi Makka ka yi ɗawafi ka dawo.
Yana yiwuwa kana can wajen kana Mina.
Kana Mina, sai ka bar Mina sai ka je ka yi ɗawafi sai ka dawo. Ko ka je ka yi ran 12 ko ran 13.
Ƙarshen wata.
Kana iya jinkirta shi a ƙarshen wata? Eh, kana iya jinkirta shi, amma dai matsaloli kuma akan wannan mazhabar ta Sheikh Nasiruddin Albani dole sai ka koma ihramin ka, baka sa turare, baka da sauransu. Bismillah. Qalat Aisha radhiyallahu anha falaqina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Nana Aisha tace sai muka haɗu da Annabi wa huwa mus'idun min Makkata wa ana munhabitatun alaiha aw ana mus'idatun wa huwa munhabitun minha. Qala Ishaqu mutahabbitatun wa mutahabbitun. Muka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yana shiga Makka, ni ina fita, tunda ni zan je Tan'im in ɗauko niyya, shi kuma daga Mina ne Lailatul Hasba zai shiga Makka. Bismillah.
Nan da ce nan aka tambayar da ya cewa awa ma ya yi ma kina ba su tare ne
A'a, kawai daga riwaya ne. Amma in suna tare mun mutu a wata riwaya ta gaya mai cewa ta ya ce kada ki. Zai yi ya manta ne, zai yi kuma daga ruwat ne, tasarrufin ruwat ne.
قال وحدثنا سويد بن سعيد عن علي بن مسهر عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نلبي لا نذكر حجا ولا عمرة، وساق الحديث بمعنى حديث منصور. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن المثنى وابن بشار جميعا عن غندر عن ابن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن علي بن الحسين عن ذكوان مولى عائشة رضي الله عنها عن عائشة، نعم، مولى عائشة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت:
Kun ga yanzu mun samu riwayar Zakwan ko?
قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم لأربع مضينا من ذي الحجة أو خمس، فدخل علي وهو غضبان غضبان، فقلت: من أغضبك يا رسول من أغضبك يا رسول الله؟ أدخله الله النار. قال: أو ما شعرت أني أمرت الناس بأمر فإذا هم يترددون؟ قال الحكم: كأنهم يترددون أحسب، ولو أني استقبلت من أمري واستدبرت ما سقت الهدي معي حتى أشتريه ثم أحل كما حلوا.
Ahillu kama hallu. Yanzu akwai abubuwan da ni ta ba muhimmanci a karatun da ya wuce sati uku huɗu, shine bambanci tsakanin ifradi da tamattu'i da ƙirani, da kuma bambancin wayanda suka rawaito daga Aisha, riwayar Urwa da riwayar Amra da riwayar Aswad da kuma ga ta Zakwan. Yanzu akwai wani abu da nake so ku fahimta ciki wanda shi ma yana da muhimmanci, ya wuto mu cikin riwayoyi kuma gashi a wannan riwaya, shine da suka ɗauko hajji, tunda yanzu abin da muka karanta a riwaya mafi inganci da ifradi suka ɗauko ko, da suka zo sai Annabi ya ce wanda yake da hadaya ya koma mi, ya koma mi, wanda yake da hadaya, wanda ya zo da hadaya ya yi zama ne, a'a, ya yi zama ne ya kira ni, wanda kuma bai zo da hadaya ba ya yi tamattu'i. Haka ne ko? Ɗayyib. To su ba su son tamattu'i, su ba su son tamattu'i. Tamattu'i, me tamattu'i? Yin umra daban daga inda ka ɗauko niyyar umra, ka zo ka cire, ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, ka cire ihrami, ka koma kamar na gida. Sannan sai ran 8 ga wata ka ɗauki niyyar me? Suna ganin ne kamar suna ne tamattu'i. Misali mutum ya gani ya hito ibada sai kuma ya tamattu'i, ya nuna ya koma jin daɗi. Har wasu suna ce ma wasu kai hajjinka na Makka ne. Tunda suna ganin cewa misali da inda ka ɗauko ihrami kana ta wahala, suna ganin wannan hajji ne kake yi. Misali wanda ya ifradi da wanda ya kirani. Kun ga su inda suka ɗauko niyya ko daga ina? Daga miƙati ko? Don haka suna nan suna ta wahala. Haka suna ganin suna samun lada, suna ta ibada. To kai ka zo hajjinka ya koma ɗan Makka, kai daga Makka ka ɗauki naka. Don haka ana ganin kamar baka kai mu lada ba, na ɗaya kenan. Na biyu suna ganin nau'in jin daɗi. Misali mutum zai kusanci mata ta bayan na ɗauko ibadan nan, to inda ni ɗauko kun sai mutum ya shiga ibada akwai wani nau'in khushu'i da yake ji. Yanzu misali mutum ya kusanci iyali ne, ai ibada ne shi ma ko? Amma ba ibada ba ne wanda mutum yake neman kusanci da Allah da shi. Ibada ne wanda mutane suke gani, wanda ibada ne nau'in jin da awa ya ce ahaduna shahawatahu fa yakun lahu fiha ajr. Don shi ibada ce ko? Ibada ce ba mu shakka. Amma in azumi ya zo kwana 10 na ƙarshe sai annabi a ce annabi baya wannan ibada. Kun fahimta yanzu ko? Ibada ce wadda yake ba ibada ce wadda ke sa khushu'i da jin tsoron Allah ba. Ibada don haka don shi suke kyama.
Sannan tun lokacin, dalili na uku, tun lokacin jahiliya ba su son tamattu'i domin dai wannan ma'anonin da suke gani. To yanzu bai mu ji wannan hadisin. Ina ka karanta ne? حدثنا مين؟ حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن المثنى وابن بشار سؤكو جميعا عن غندر عن قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر شيني غندر إن قال حدثنا شعبة عن الحكم عن علي بن الحسين عن ذكوان مولى عائشة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم لأربع مضين من ذي الحجة. النبي صلى الله عليه وسلم يا إسو رون هدو ذي الحجة يا إسو مكة أو خمس كورن بير فدخل علي وهو غضبان. Sai annabi ya zo inda nake yana fushi. Fa qultu man aghdabaka ya rasulullahi adkhalahu an-nar. Yace wa ya fusatar da kai ya manzon Allah? Allah ya sa shi wuta wanda ya fusatar da kai. Qala, sai annabi sai ya ce amma sha'arti anni amartu an-nasa bi amrin fa idahum yataraddaduna. Shin na Aisha baki kula cewa na umurci mutane su yi wani abu ba kuma suna taraddudi, sun ki karɓa su yi abin da nace su yi nan take? Qala al-hakamu ka annahum yataraddaduna ahsibu, ina tsammanin cewa kamar suna taraddudi. Sai annabi ya ce walau an istaqbaltu min amri mina na umurce su da shi su tamattu'i. Tamattu'i. Don haka sai suka ji nauyin yin tamattu'i, suna ganin su fa sun fito su yi ibada ne. Kaga wajen sulhun Hudaybiya haka suna son su yaƙi yana hana su, watan suna son suna mai su maza ne. Wajen Wisal na azumi, azumi ya wuce kwana 3 bai sha ruwa ba, su ma suna son su yana hana su. Watan su suna ɗauka gefe mai wahala ne, su sun yadda kawai a tafi ai mai wahala. Shi kuma lokacin da yake hana su yake nuna musu wanda bai haka ba, sai ya kasance suna sai su ga bakin yi mai ladabi suke ba, ganin suke kamar tausan su yake gani, ba su iyawa. Ko yau ana samun haka nan, in ka ce kai tsaya ka huta, ya ce a'a zai iya, a bari ni ma in je a yi da ni ba ai zai iya. To shine yake shiga tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen azumi Wisal, yayi kwana 3 yana azumi, ce su ma uku suke, suna so su wuce, ba su su aje azumi. A je wajen sulhu Hudaybiya ya nuna musu ai sulhu, su ce su ya yaƙi mana, don me za su ɗaukar da ni ya tafi amrihim, don me za su ɗaukar walakanci game da addinin su. Yanzu nan su suna so su yi kirani ko su yi ifradi, shi kuma yana cewa su yi tamattu'i, su kuma suna ganin tamattu'i nau'in jin daɗi ne ko tausan su yake gani ne. Kamar yadda za mu ji a riwaya ta gaba, za mu zo hadisin Jabir. Sai annabi ya ce walau an istaqbaltu min amri mastadbartu, da na fuskanto ma al'amari na da ni bashi baya, masuktul hadaya, da ban zo da hadaya ba mai hatta ashtariyahu, har ya kasance nan zan sayi hadayar, thumma ahillu kama hallu, sannan ni ma in walwale kamar da suka walwale, ni ma in yi tamattu'i. Kaga annabi sun san ya so a ce tamattu'i yayi, amma wanda ya zo da hadaya ba zai yi tamattu'i ba, sai dai yayi mai kirani. Mu karanta hadisi ne.
قال وحدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن الحكم سمع علي بن الحسين عن ذكوان عن عائشة رضي الله عنها قالت قدم النبي صلى الله عليه وسلم لأربع أو خمس مضينا من ذي الحجة بمثل حديث غندر، ولم يذكر الشك من الحكم في قوله يترددون. قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا بهز قال حدثنا وهيب قال حدثنا عبد الله بن طاووس عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها أهلت بعمرة فقدمت ولم تطف بالبيت حتى حاضت، فنسكت المناسك كلها وقد أحلت بالحج، فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر: يسرك طوافك لحجك وعمرتك، فأبت، فبعث بها مع عبد الرحمن إلى التنعيم فأتمت بعد الحج.
Ɗayyib, in kun tuna can wani hadisi da ya wuce muna, na Aisha ta ce sai annabi ya ce duk wanda bai zo da hadaya ba ya koma tamattu'i ko ya sai ce matan shi ba su zo da hadaya ba. Haka da aka zo Makka, na Aisha da sauran matan sun koma mai tamattu'i. Mun fahimta ko? Imama don shi ne ma har ta nemi taranka umrarta daga baya. Imam Abu Dawud ya ce, Imam Muslim ya ce haddathani Muhammad ibn Hatim qala haddathana Bahz qala haddathana Wuhaib qala haddathana Abdullah ibn Tawus an abihi an Aisha. Don haka yanzu riwaya wace wannan? Tawus ko? Abdullah ibn Tawus an abihi, Tawus bin Kaisan kenan, radiyallahu anha, annaha ahallat bi umratin, cewa ta ɗauki umra, faqadimat wa lam tatuf bil baiti hatta hadat, sai ta zo Faqadimat, ta zo Makka, walam tatuf bil baiti, ba ta yi dawafin ɗakin Allah ba, hatta hadat, har ta yi haila. Fa nasakatil manasika kullaha, ta yi duk abin da mai aikin hajji ke yi. Wa qad ahallat bil hajji, ta ɗauki niyyar hajji. Fa qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam yawman nafri, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata radda mutane ke barin Mina, shine yawmun nafri, yau da mutane ke barin Mina zuwa Makka, ya sa'uki tawafuki li hajjiki wa umratiki, ya dawafin da ki yi na ifada ya isan miki hajjinki da umrarki. Fa abat, sai ta ki haka. Fa ba'atha biha ma'a Abdurrahman ila Tan'im, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya iza ta tare da Abdurrahman zuwa Tan'im. Fa atamarat ba'da al-hajji, sai ta yi umra bayan ta yi hajji. Nan riwaya Aswad ita ma ta ce muna halat bi umra ko ta ɗauki umra. Ai mu karanta mai kusa gama hadisi na Aisha sura hadisi biyu.
قال وحدثني الحسن بن علي الحلواني قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثني إبراهيم بن نافع قال حدثني عبد الله بن أبي نجيح عن مجاهد عن عائشة رضي الله عنها أنها حاضت بسرفة فتطهرت بعرفة، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجزئ عنك طوافك بالصفا والمروة عن حجك وعمرتك.
Ai bismillah.
قال وحدثنا يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا قرة قال حدثنا عبد الحميد بن جبير بن شيبة قال حدثنا صفية بنت شيبة قالت: قالت عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، أيرجع الناس بأجرين وأرجع بأجر؟ فأمر عبد الرحمن بن أبي بكر فأمر عبد الرحمن بن أبي بكر أن ينطلق بها إلى التنعيم.
Fa me?
قالت: فأردفني خلفه على جمل له. قالت: فجعلت أرفع خماري أحصره عن عنقي فيضرب رجلي بعلة الراحلة. قلت لا، وهل ترى من أحد؟ قالت: فأهللت بعمرة ثم أقبلنا حتى انتهينا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالحصبة.
طيب، إمام مسلم يتشي: وحدثنا يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا قرة قال حدثنا عبد الحميد بن جبير بن شيبة قال حدثتنا صفية بنت شيبة قالت: قالت عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، أيرجع الناس بأجرين وأرجع بأجر؟ Mutane za su koma da lada biyu, ni in koma da lada ɗaya. Fa amara Abdurrahman ibn Abi Bakr an yantalika biha ila Tan'im, sai annabi ya umarci Abdurrahman bin Abi Bakr ya tafi da ita zuwa Tan'im ta yi umra. Qalat: fa ardafani khalfahu ala jamalin lahu, sai ya goya ni bayan wani raƙumin shi, wasu ɗaya ubansu ɗaya, shine yayanta. Qalat: faja'altu arfa'u khimari wa ahsiru an unqi, sai ni dinga jaye mayafina, ina jaye wuyana kila don in sha iska, sai in kware wuyana. Fa yadribu rijli bi illati rahilati, sai ya bugi kafata da gidan takobi da aga hannu ne ko wani abu na raƙumi, sai ya bugi kafata ya ce irin ruhi jikinki mana. Qalat, sai in ce, fa qultu lahu, sai nace mai: hal tara min ahadin? Kaga wani ne tafe? Misali akwai mutane ne da zai sa sai na rufe jikina, tunda kai muharramina ne, muna tafiya, kai yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. In ta kware wuyanta sai in buga mata abun da yake tafiyar da raƙumi da shi ko bulalar raƙumi ya kasance, kaga wani ne? Hal tara min ahadin? Qalat, sai ta ce: fa ahlaltu bi umratin, sai ni ɗauki niyyar umra. Thumma aqbalna hatta intahaina ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil hasba, sai muka ɗauko umra muka zo har muka samu annabi sallallahu alaihi wasallam a wani waje da ake ce ma al-hasba, kila nan ne ya ce mu haɗu kaza da kaza. Karanta.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير قال حدثنا سفيان عن عمرو أخبره عمرو بن أوس قال أخبرني عبد الرحمن بن أبي بكر أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يردف عائشة فيعمرها إلى التنعيم.
Ai a ɗayyib, shikenan, wannan zuwa nan shine ƙarshen hadisan na Aisha radiyallahu anha. A cikin su hadisin Urwa shi ya nuna mana ifradi aka yi. Wannan hadisin na Aswad malamai ba su fassara shi da ya ce wa halat bil umra, sun fassara shi da wannan umrar ta Tan'im ko kuma kwanci hajjin da ta yi da annabi ya ce su kwance su mai suwa tamattu'i. Don haka malamai sun mai da hadisin Urwa akan shi ya zo da ifradi wani lokaci, ya zo da tamattu'i wani lokaci, ya zo da Abinda Imam Nawawi ke cewa waqtalafa al-ulama'u fil kalami ala hadithi Aisha. Malamai sun yi saɓani akan hadisin Aisha. Fa qala Malikun, Imam Malik ya ce laysa al-amalu ala hadithi Urwata an Aisha ta indana qadiman wala hadithan. Imam Malik ya ce mun ba mu aiki da hadisin Urwa daga Aisha a da da yanzu duk ba mu aiki da shi. Wa qala ba'dhum yatarajjahu annaha kanat muhimatun bil hajji. Wasu malamai da ba Imam Malik ba suka faɗi irin maganar Imam Malik, suka ce abin da an rajihi shine ita dai Nana Aisha hajji kawai ta ɗauko, lihannaha riwayatu Amra, domin wannan shine riwayar Amra wal Aswad wal Qasim, da Aswad da Asim da Amra dukkanin sun ce hajji ta ɗauko. Wa gallaqu Urwata fil umra, suka kuskurantar da riwayar Umra da ya ce, riwayar Urwa da ya ce umra ta ɗauko. Mun fahimta ko? Don haka abin da dai ya fi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda a tare da shi wani irin nau'in aikin hajji suka ɗauko? Ifradi suka ɗauko, dukkaninsu ifradi suka ɗauko. Abin da zai karfafi wannan, yanzu duk riwayar Aisha muka karanta radiyallahu anha, yanzu za mu shiga wata riwaya da ba ta Aisha ba, sai mu ji wasu sahabbai su kuma me suke cewa. Tunda riwaya Nana Aisha, mafi yawan da suka rawaito daga Nana Aisha duk sun ce Annabi me yayi? Ifradi ya ɗauko, da Annabi da Nana Aisha duk ifradi suka ɗauko. Amma an samu riwayar Urwa tana nuna cewa tamattu'i. To yanzu riwayar wanda ba Nana Aisha ba shi kuma cikin sahabbai me za su ce? Karanta muna.
قال وحدثنا قتيبة بن سعيد ومحمد بن رمح جميعا عن الليث بن سعد قال قتيبة حدثنا ليث عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه أنه قال: أقبلنا مهلين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بحج مفرد، وأقبلت عائشة رضي الله عنها بعمرة، حتى إذا كنا بسرف عرقت، حتى إذا قدمنا طفنا بالكعبة والصفا والمروة، فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يحل منا من لم يكن معه هدي. قال: فقلنا: حل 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 ماذا؟ قال: الحل كله. ووقعنا النساء وتطيبنا بالطيب ولبسنا ثيابنا، وليس بيننا وبين عرفة إلا 4 ليال. ثم أهللنا يوم التروية. ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على عائشة رضي الله عنها فوجدها تبكي، فقال: ما شأنك؟ قالت: شأني أني قد حضت وقد حل الناس ولم أحل ولم أطف بالبيت، والناس يذهبون إلى الحج الآن. وقال: إن هذا أمر كتبه الله على بنات آدم، فاغتسلي ثم أهلي بالحج. ففعلت ووقفت المواقف حتى إذا طهرت طافت بالكعبة والصفا والمروة. ثم قال: قد حللت من حجك وعمرتك جميعا. فقالت: يا رسول الله، إني أجد في نفسي أني لم أطف بالبيت حتى حججت. قال: فاذهب بها يا عبد الرحمن فأعملها من التنعيم، وذلك ليلة الحصبة.
إمام مسلم يتي حدثنا قتيبة بن سعيد ومحمد بن رمح جميعا عن الليث بن سعد قال قتيبة حدثنا الليث عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه أنه قال: أقبلنا مهلين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بحج مفرد. Mun fito, in ji Jabir, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da hajji ifradi muka ɗauko. Kun gane ya hito kwata-kwata ko? Wa aqbalat Aisha radiyallahu anha bi umra, ita kuma Aisha ta taho da umra. Ta taho da umra dai yana nufin wannan umrar dai da aka ce ta walwale ta batta daga farko. Hatta idza kunna bi Sarifa arakat, har sai da muka zo Sarif kafin mu shiga Makka sai ta yi haila. Hatta idza qadimna dufna bil baiti bil Ka'abati was Safa wal Marwa. Lokacin da muka iso Makka muka yi dawafin Ka'aba da dawafin Safa da Marwa. Fa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yahilla minna man lam yakun ma'ahu hadiyun. Sai Annabi ya umurci duk wanda bai da hadaya cikin mu cewa yayi ihlali, yayi tahlili. Qala fa qulna hillu madha, muka ce wani irin tahlili za mu yi ya Rasulullah? Qala al hillu kulluhu, tahlili dukkanin shi, ku koma cikin gaba baku da ihrami. Fa waqa'na nisaa, an muka auka ma matan mu, wa tatayyabna bi tibi, muka shafa turare, wa labisna thiyabana, muka sa tufafin mu, wa laysa bainana wa baina Arfata illa arba'u layalin, tsakanin mu da Arfa hako da muka yi haka saura kwana 4 a fita Arfa. Thumma ahlalna yawmat tarwiya, sannan ranar tarwiya muka koma ɗaukan niyya, su ne masu tamattu'i ko?
Thumma dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Aisha radhiyallahu anha fawajadaha tabki. Sai Annabi sai shiga inda na Aisha ya same ta tana kuka. Fa qala ma sha'anuki? Annabi ya ce me damuwa kike kuka? Qala sha'ani anni qad hittu wa qad halla nasu. Sha'ani na shine na yi haila kuma mutane su har sun yi ta cikin ihrami. Walam ahlil, ni ban fita ba, ban yi tamattu inda ni zo in yi ba. Lokacin da suka zo suka yi dawafi, suka yi sa'ayi, sun fita cikin ihrami, sun yi tahlili, ni ban yi ba. Walam atuf bil baiti, ban yi dawafin ɗakin Allah ba. Wan nasu yadhhabuna ila al hajj al an, ga mutane yau hajji za su fita, ni ban samu tsarki ba. Faqala, sai Annabi sai ya ce inna hadha amrun katabahu Allahu ala banati adama. Wannan al'amari ne da Allah ya rubuta ga 'ya'yan Annabi Adamu mata. Faktasili thumma ahilli bil hajji, ki yi wanka ki ɗauki niyyar hajji. Fa fa'alat fa waqafatil mawaqifa, sai ta yi haka tattahi duk inda aka tsayuwa ta tsayu a Mina da Arfa da sauransu da Muzdalifa. Hatta idza taharat, har sai lokacin da ta yi tsarki, tafat bil ka'bati was safa wal marwa, sai ran 10 ga wata ta yi ɗawafin ɗakin Allah da kuma Safa da Marwa. Thumma qala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce mata qad halalti min hajjiki wa umratiki jami'a. Yanzu wannan ɗawafin da ki kin samu ladan hajjin ki, kin tare da hajji da umra gaba ɗaya. Qal ya Rasulullah inni ajidu fi nafsi anni lam atuf bil baiti hatta hajjtu. Ina jin cikin raina cewa ban fai ɗawafi ba sai da ni hajji. Kowa ya zo da turar da muka zo suka yi ɗawafi suka yi sa'ayi, amma ni ɗaya ban yi fafa. Thumma qala, haka ne? Inni ajidu fi nafsi, qala fadhhab biha ya Abdurrahman fa amirha min at-Tan'im. Sai Annabi ya ce kai Abdurrahman, tafi da ita ka yo mata umra daga Tan'im, wato ta ɗauko umra ka rake ta yi umra daga Tan'im. Wa dhalika lailatul hasba. Na? A ba dawafi guda ta yanzu, dawafi ga na biyu ta ɗauko ta zo ta yi tun da ran 10 ga wata ɗaya ta yi dawafi, dawafi guda ta yi. Aisha complaint ɗin da ta kai. Da aka zo daga Makka, Annabi sai ya ce kowa ya mai da ita umra. Don haka sai sauran matan Annabi sassan da sauran wanda ba su so da hadaya ba sai suka je suka yi dawafin ɗakin Allah. Kun ga dawafi na nawa kenan? Na ɗai. Suka yi sa'ayi sai suka koma halal. Bayan sun gama wannan, ita ba ta samu yin haka ba tunda tana haila, ba ta dawafi ba, ba ta yi dawafi ba ta yi sa'ayi ba. Da suka je Mina ran Arfa sai ta samu tsarki. Da ta samu tsarki ran 10 ga wata sai suka dawo, sai suka yi dawafi, ta yi dawafi, suka yi dawafi. Da haka su dawafi nawa gare su? Biyu. Ita kuma dawafi nawa gare ta? Ɗaya. To shine take magana a cikin wannan hadisin, ta ce ya Rasulullah inni ajidu fi nafsi anni lam aduf bil baiti hatta hajjtu. Ina ji fa cikin raina ban fai dawafi ba sai da ni hajji, sai ran 10 ga wata sannan ni dawafi. Sha complaint ɗin da ta kai, sai Annabi ya ce ta je ta ɗauko umra a Tan'im ta zo, sai ta zo ita ma ta yi wani dawafi. Don haka ita ma dawafi nawa ta yi? Biyu.
Hadisin Buhari ke cewa gaira Allah ta tufi bil baiti.
Yi hatta ta ɗuhuri, cewa gaira Allah ta tsufi bil baiti hatta ta ɗuhuri, yana nan a Muslim ai ma. Kada ki dawafin ɗakin Allah sai kin yi tsarki. Don haka ba ta yi dawafi ba da ta zo, sai ta yi tsarki ran Arfa, ran 10 ga wata ta zo ta yi dawafi. Don haka dawafi guda ta yi, amma da ta da Abdurrahman ta yi umra Tan'im sai kasance ta yi dawafi biyu, ita kuma yadda kowa ya yi dawafi biyu. Bismillah.
Wannan kukan nata na.
Na damuwa ne cewa ga na zo na samu matsala, na samu matsala, kowa ya yi zai yi umra, ni ba zan yi umra ba. Bismillah.
قال وحدثني محمد بن حاتم وعبد بن حميد قال ابن حاتم حدثنا وقال أخبرنا محمد بن بكر قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول: دخل النبي صلى الله عليه وسلم على عائشة رضي الله عنها وهي تبكي، فذكر بمثل حديث الليث إلى آخره، ولم يذكر ما قبل هذا من حديث الليث. قال وحدثني أبو غسان المسمعي قال حدثنا معاذ يعني بن هشام قال حدثني أبي عن مطر عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن عائشة رضي الله عنها في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أحلت بعمرة، وساق الحديث بمعنى حديث الليث، وزاد في الحديث قال: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا سهلا إذا هويت الشيء
Tabi'aha alaihi.
Taba'a
نعم، إذا هويت الشيء تابعها عليه، فأرسلها مع عبد الرحمن بن أبي بكر فأهلت بعمرة من التنعيم. قال مطر: قال أبو الزبير: فكانت عائشة إذا حجت صنعت كما صنعت مع نبي الله صلى الله عليه وسلم.
طيب، وحدثني أبو غسان المسمعي قال حدثنا معاذ عن ابن هشام قال حدثني أبي عن مطر عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن رضي الله عنهما أن عائشة رضي الله عنها في حجة النبي صلى الله عليه وسلم أحلت بعمرة. Cewa na Aisha a hajjin da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɗauki niyyar umra. Wa saqal haditha bi ma'ana hadithin Lais wa zada fi hadith fil hadithi qala wa kana rasulullah rajulan sahlan, annabi mutum ne mai sauƙi. Idza hawayati shay'a taba'aha alaihi, idan ya ga ta karkata ga abu sai ya bi ta. Ai ita karkata ga tana son ta koma ta yi umra ko, sai ya bi ta. Fa arsalaha ma Abdurrahman bin Abi Bakr fa ahallat bi umra min at-Tan'im. Qala Matrun qala Abu Zubair fa kanat Aisha idha hajjat sana'at kama yasna'u an-nabi kama sana'at ma an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha tun sannan in ta yi hajji sai ta yi kamar yadda ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu tsaya nan, sai mu tashi cikin hadisin Jabir, domin sai mu yi ta tambaya game da siffofin aikin hajjin, sai kasance karatun ya tsaya. Bismillah.
Assalamu alaikum. Kenan malam, kenan wannan hadisi ya nuna maka tabbas ko da matarka tana da wani abu da ta karkata, dole ka sake mata.
A idan ba haramun ba.
Idan ba haramun.
Eh, ahsant.
Kyauta da najasa. Kyauta ba shi ya amfana al'umma.
Eh, ƙwarai. To akwai tambaya? Wa alaikum salam.
Wurin da yake nan ne miƙatin.
Sunan wuri ne. A da har yanzu yana nan, suna ne Masjidu Tan'im, ana cewa Masjidu Aisha, inda ta je ta ɗauko umra sai koma masallaci, sai koma nan ake zuwa. So amma mutanen Makka in za su yi aikin hajji daga gidansu suke ɗauka, amma in za su yi umra sai sun fita wajen harami. So mafi yawa kuma nan suke zuwa Tan'im.
Kuma yanzu masu umara da yawa yanzu wanda za su ɗauko mahaifai su ko wasu ko
Amma babu kyau. Can suke tafiya su ɗauko.
Yanzu
Ban fahimta ba.
Kwanakin Mina sai uzuri ya kama mutum ya shiga Makka, zai iya sallah?
Zai iya sallah, zai iya sallah. Zai iya sallah. Al-Abbas ai bai zamna kwanakin Mina ba gaba ɗaya domin yana shayarwa, sai ya tsaya ya yi shayarwa. Bismillah. Allura? Ban fahimta ba. Eh, sai ta yi allura kar jini ya zo? Kar jini ya zo ko kuma jini, eh, yana halatta in allura ba ta cutarsuwa. Bismillah.
Mallam, mu ji ai maganar nafila raka'a biyu da aka yi bayan tawafi. Ko ba wani.
Eh, za ta zo ta cin muna gaba. Yanzu ba cikakkar siffar hajjin ce aka ɗauko ba. Yanzu an ɗauko yadda aka yi tamattu'i da ifradi, ba details ya zo ba. Zai zo details nan gaba, zai cin muna hadisin Jabir mai tsawo, zai muna wannan.
Hadisin kamar tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce law an istaqbaltu min amri mastadbartu, yana nuna cewa Annabi bai san gaibi.
Eh. Eh, yana nuna. Ahsant. Shikenan mu tashi, bismillah.
Ka ce za ka faɗi dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unfudi ra'saki wa
Bai mun kai ƙarshen babi. Ahsant. Sai mu ce subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.